Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a yau ne za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawar da ake tsakanin Amurka da Iran akan shirin Tehran na makamin nukiliya a Geneva. Wani binciken BBC ya gano cewa wani babban jami'in ɗan sanda a Nepal ya bayar da umarni a yi amfani da bindiga mai harsashi akan matasa masu zanga-zanga a Kathmandu. A Najeriya, al'ummar da yanke karamar hukumar Mayyama a jihar Kebbi sun ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutanen da kawo yanzu ba a san adadinsu ba a wani hari da suka kai a masallaci yayin da mutane suke tsaka da sallar asham.
Muna sallar tarawihi, mun yi raka'a huɗu, sai suka shigo babban masallaci na Juma'a suka halhalbe mutanen da ke cikin masallaci. Ni yanzu haka hakikanin gaskiya ban san iya wanda ya an ka kashe ba.
Har ila yau a Najeriya, Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a, wato Supreme Council for Shari'a, ta yi martani inda ta soki shawarwarin da wani kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya bayar wanda ya nemi a soke dokar shari'ar Musulunci da kuma dokar hukunta yin batanci a Najeriya.
Ba ja gudu ba ja da baya. Kuma muna gaya ma American da waɗannan abokan zaman namu su je su gaya ma America, musulmin Najeriya ba gudu ba ja da. Shari'a ita ce rayuwarmu. Mu sau nawa aka kashe mu? Wace ƙasa ta taɓa fitowa ta ce ana kashe musulmi?
To a jamhuriyar Nijar za mu ji wani yunkuri da ake yi na samarwa matasa aikin yi a yankunan da ake fama da matsalar tsaro. Amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Wani bincike da BBC ta yi ya gano cewa wani babban jami'in ɗan sanda a Nepal ya bayar da umarni a yi amfani da bindiga mai harsashi a yayin wata zanga-zangar matasa da aka yi a Kathmandu, babban birnin ƙasar.
The BBC examined more than 4,000 videos and photos.
Wakilar BBC ta ce BBC ta yi nazari akan wasu bidiyo da hotuna fiye da 4,000 waɗanda aka ɗauka a ranar 8 ga watan Satumbar shekarar da ta gabata. Zanga-zangar wadda aka yi a watan Satumbar ta samo asali ne bayan da aka haramta amfani da kafafen sada zumunta. An da ya harbe mutum 19 har lahira, wanda mafi kankanta shekaru a cikinsu shine ɗan shekara 17. Wasu bayanai na cikin gida da BBC ta samu sun bayyana cewa babban sifetan ɗan sandan ƙasar ne ba da umarnin a yi amfani da bindigar. To a yau ne za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawar da ake tsakanin Amurka da Iran akan shirinta na nukiliya a Geneva.
Today's talks could be decisive in determining whether or not a deal can be done.
Wakilar BBC ta ce tattaunawar ta yau za ta tantance ko za a ci mai yarjejeniya. Iran dai za ta haƙura da wasu buƙatunta akan shirinta na nukiliya, ciki har da haƙura da wasu ɓangarori na shirinta na uranium. Ana yi wa tattaunawar kallon na da matuƙar mahimmanci, kuma za a yi ta ne a yayin da dakarun Amurka ke ƙara ɗamara a Gabas ta Tsakiya mafi girma tun bayan mamayar da Amurka ta yi wa Iraki a shekarar 2023. Iran ita ma na ƙarfafa shirinta na tunkara duk wani hari. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali ne akan batun nukiliya. Sai dai ya ce yadda Iran ta dage kan cire batun makamai masu linzami a tattaunawar babbar matsala ce. Wani ɗan jam'iyyar Democrat a kwamitin Majalisar Dokokin Amurka da ke bincike akan Jeffrey Epstein, mutumin da ya kashe kansa a gidan yari bayan an kama shi da laifin lalata, ya zargi ma'aikatar shari'ar ƙasar da ɓoye wasu muhimman takardu da ke ɗauke da zarge-zargen lalata da wata yarinya da Donald Trump ya aikata. Robert Garcia ya rubuta wasiƙa ga babban mai shari'a na ƙasar Pam Bondi inda ya buƙaci a bayar da takardun, wanda ya ce suna da matuƙar muhimmanci a binciken da ake yi. Ma'aikatar shari'ar dai ta musanta goge wani bayani, sannan kuma ta ce tana riƙe wasu muhimman takardu ne kawai saboda wasu dalilai kamar waɗanda ke da nasaba da binciken da ake yi. Shugaba Trump dai ya sha musanta aikata ba daidai ba a shari'ar Epstein. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Cuba ta ce wasu gungun mutane da ke cikin wani jirgin ruwan Amurka da kuma suka buɗewa masu tsaron teku wuta 'yan ƙasar Cuba ne kuma suke zaune a Amurka, sannan kuma suna da ra'ayi na ta'addanci a zukatansu. An dai kashe mutum huɗu daga cikin waɗanda ke cikin jirgin yayin da aka ji wa shida rauni a yayin taho gamar da suka yi da jami'an tsaron teku a tsibirin Caribbean. Gwamnatin Cuba ta ce masu tsaron tekun sun isa jirgin ruwan ne domin su tantance waɗanda ke cikinsa. A nan ne kuma aka buɗe musu wuta har aka ji wa jagoran rauni. Gwamnatin ta Cuba ta ce mafi yawancin waɗanda ke cikin jirgin suna da tarihin aikata wasu miyagun laifuka. Lauyan hambararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya zargi mahukuntan Amurka da toshe duk wata hanya da gwamnatin Venezuela za ta biya kuɗaɗen shari'a ga wanda ake karewa.
Ana dai tsare da Mr. Maduro da mai ɗakin sa ne a wani gidan yari da ke New York bisa laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa kotu, lauyan Barry Pollack ya ce tun da farko baitul malin ƙasar ta amince da biyan kuɗaɗen, amma daga bisani sai ta janye ba tare da wani bayani ba. Ya ce rashin bayar da dama a biya kuɗaɗen ya saɓa wa dokokin shari'a. Mr. Maduro dai da mai ɗakinsa sun musanta tuhuman-tuhuman da ake musu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da suke cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a labaran duniya, a yau ne za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawa Amurka da Iran mai mahimmanci kan shirin nukiliyar Tehran a Geneva. Tattaunawar dai na gudana ne a yayin da dakarun Amurka ke ƙara ɗamara a gabas ta tsakiya mafi girma tun bayan mamayar da Amurka ta yi wa Iraki a shekarar 2023. Iran ma na ƙarfafa shirinta na tunkarar duk wani hari. Ga dai fasar rahoton Lyse Doucet.
Tattaunawar ta yau ce za ta tantance ko za a cimma yarjejeniya. Iran ta nuna za ta amince da wasu buƙatu kan shirinta na nukiliya domin gamsar da Amurka cewa babu wata alaƙa tsakanin shirinta na inganta makamashin uranium da samar da makamin nukiliya. A maimakon haka kuma, a nata ɓangaren a yi mata sassaucin takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Kuma tana son jaddada cewa tana da 'yancin inganta makamashinta na uranium. Ko da yake shugaba Trump ya daɗe yana watsi da buƙatar. Wasu majiyoyi sun ce an tattauna kan wani mataki na shirin nukiliya mara hatsari. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar da cewa tattaunawar ta yau za ta mayar da hankali ne kacokan kan batun nukiliya. Amma ya ce yadda Iran ta dage kan cire batun makamai masu linzami a tattaunawar babban matsala ce. Tun kafin tattaunawar dai Mr. Rubio ya jaddada cewa Iran babbar barazana ce ga Amurka, kuma ta daɗe tana zama barazana. A wannan dai zagayen tattaunawar za a fayyace girman matakin Iran na amincewa da bukatun Amurka.
A gaida Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Lyse Doucet. To a Najeriya, Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a, wato Supreme Council for Shari'a, ta yi martani inda ta soki shawarwarin da wani kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya bayar wanda ya nemi a soke dokar shari'ar Musulunci da kuma dokar hukunta yin batanci a Najeriya. Majalisar ta ce ba gudu ba ja da baya wajen yin duk mai yiwuwa daga nan an tabbatar da dorewar shari'ar Musulunci a ƙasar. Nafi'u Baba Ahmed shine babban sakatare na Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya. Ya yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Wannan al'amari na shari'a haƙƙi ne namu na musulmi, kuma rayuwar duk musulmin da ya san addininsa kenan, ya fahimci addininsa. Ba wanda zai tursasa mu ya ce wai mu bar addininmu. Ba gudu ba ja da baya. Ko me za su yi?
Baka ganin jan kafar da aka samu daga gare ku ne na tsawon lokaci har ya haifar da aka kai ga wannan mataki da ake?
Ba bibiya ba kawai, muna magana a kai. Saboda muna ganin mu saukan musu da haƙƙi, mu kyautata musu zato. Watakila akwai kasawa, suna bukatan shawarwari. Ba wanda ba mu ma shawara ba, har shi kansa shugaban ƙasan an zauna da shi an ba shi shawara. Ba abin da suka yi akai. Amma dama Amerika da ƙasashen yammacin Turai da Isra'ila abin da suke nema dama su sa duk inda musulmi suke da hamasa su san yadda za a yi a rusa su. Sai kuma suka samu abokan zamanmu.
Sukan yi ikirarin cewar kashe su da ake yi ne yasa har suka fito suke neman ɗauki a kawo ƙarshen wannan lamari baki ɗaya.
To amma in kisa ne, mu sau nawa aka kashe mu? Wace ƙasa ta taɓa fitowa ta ce ana kashe musulmi? Tura ta kai bango.
Sukan ce nauyi ne da ya rataya akan wakilan yankin nan na arewaci akan su tashi na ganin an shawo kan matsalar tsaro, shi yasa har su suka yunkura suka amo na a kawo musu ɗauki da ake ciki a yanzu.
Wallahi ba zan karyata wannan ba, amma kuma sai ka je da ƙarerai da ƙazafi. In dai da gaske ne, ba wanda zai fito yi ƙarya don biyan bukatan son son ya san akwai hisabi ai.
To game da wannan batu da shawarwari da Amurka ta bayar, kamar ku yanzu takamaimai mecece matsayarku?
Na farko dai ba ja gudu ba ja da baya. Kuma muna gaya ma American da shi shugaban ƙasan ya gaya ma America da waɗannan abokan zaman namu su je su gaya ma America musulmin Najeriya ba gudu ba ja da ba. Kuma ba musulmin arewa ba ne kawai, har da musulmin ƙasar Yarbawa. Shari'a ita ce rayuwarmu, babu inda Allah ya yi wanda yake exclusive. Duk inda majority suke da ra'ayinsu da fahimtarsu da muradunsu.
Dole su ne za su zama abin da ke tafi da ƙasa. Wanda suke kuma ba su ne suke da yawa ba, sai su yi haƙuri da irin tsarin da suka samu kansu. Iyaka abin da musulunci ke koyarwa shine kowane ne kai masa adalci. Kuma abin da musulunci yake yi kenan.
To kamar yanzu waɗanne matakai za ku ɗauka?
Ai mun samu nasara, babban nasara ita ce su abokan zaman mu da suke cewa wai ai sai a mutu ba za a yi shari'a ba. Sun ga shari'ar bata shafe su ba. Of course ba za ka je Kano ko Sokoto ka ce za ka yi izgilanci ga addinin musulunci ba ko ga wani abu na musulunci ba. Ba za a ɗauka ba. Kamar yadda musulmi bai sai ya je Nnewi ko Akure ya ce zai yi haka ba. Yanzu ma muka fara ƙara duƙufa akan tabbatar da tsarin Allah da manzansa akan rayuwarmu a duk inda muke.
Nafi'u Baba Ahmad, babban magatakarda na Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda wasu al'ummar yankin karamar hukumar Maiyama a jihar Kebbi suka ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutanen da kawo yanzu ba a san adadinsu ba a wani hari da suka kai a masallaci a yayin da mutane ke tsaka da sallar asham. Mutanen dai sun ce maharin sun kai hari ne a ranar Laraba a babban masallacin garin Daɗin Kowa, inda suka masa ƙawanya sannan kuma suka buɗe wuta. Babu da wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kebbi game da lamarin, amma dai ga ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin ya yi mini.
Muna sallar tarawihi, mun yi raka'a huɗu. Kowane masallaci an shiga masallaci, sai suka shigo babban masallaci na Juma'a, sai suka kewaye masallaci, suka halhalbe mutanen da ke cikin masallaci. Wasu sun ka tsere, mata waɗanda an waje, amma akwai wata mata ma an kashe ta na cikin mata. Ni yanzu haka hakikanin gaskiya ban san iya wanda ya an ka kashe ba, sai dai da suwani.
Yaushe wannan lamari ya faru?
Laraba.
Ta yaya su waɗannan mutane suka kawo hari masallacin?
A kan mashi na sun ka zo. Sun ka aje mashi suka can bayan daji sun ka zo da ƙafa. Ka san mutum yana ibada hankali ne ya ɗauki bai sa ran wani abu na iya faruwa.
To a lokacin da wannan al'amari ya faru ba jami'an tsaro ne?
Eh, babu jami'an tsaro. An kira su ban zo ba, to sai bayan abin ya lafa. Sojoji suka zo daga baya nan sun ka yi halbe.
Kawo yanzu aka kiyasta asarar rai da kuma waɗanda suka jikkata a wannan harin?
A yi gaskiya ban iya gane wanda ya ƙare cikin mutane don gaskiya Allah ya yi muna ɓanna mai yawa, sai dai da Allah, sai dai da suwahi.
Wanne hali ake ciki yanzu bayan harin a garin?
To muna cikin ɗarɗar da yanzu dukkan mu kowa ina waje zaune, mata da maza, babu wanda da hankali kwanciya.
Su waɗanda harin ya ritsa da su, kamar wanda suka jikkata ko suka mutu, suna ina?
Suna asibiti, ai asibiti da sunan Mayama, ƙaramar hukumar Mayama.
A wane gari al'amarin ya faru?
Daɗin Kowa, Mayama Local Government.
Wani mazaunin garin Daɗin Kowa da ke karamar hukumar Maiyama a jihar Kebbi, Najeriya kenan. To a jamhuriyar Nijar, masu ruwa da tsaki ne a jihar Diffa suka yi zama na musamman kan matsalar rashin aikin yi tsakanin matasa a wani mataki na samar da zaman lafiya a yankin mai fama da matsaloli na tsaro. Mazauna yankin sun koka kan yadda ake ci gaba da samun karuwar adadin matasa marasa aikin yi, lamarin da ke zama babbar barazana ga zaman lafiya da tsaro, duba da yadda ake samun karuwar matasan da ke shiga cikin miyagun ayyuka. Kadai rahoton Cima'ila Isufu.
Matsalar rashin aikin yi ga matasan a Diffa wani babban ƙalubale ne da rashin tsaro ke ƙara ta'azzarawa. Samar da aikin yi ga matasan na ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen ƙasar a yau. Jihar dai ta Difa na buƙatar kulawa ta musamman wajen horar da matasa da ƙarfafa masu domin gujewa rashin zaman lafiya da ke nasaba da rashin aikin yi, kamar yadda mazauna yankin suka koka suna cewa.
Matasa sosai suna da matsala, yaran mu matasan na rashin aiki ne, ana safale a shiga cikin gari a yi fada da uka da wani abubuwa. Difa yaran mu basu da aiki kenan, yara basu da aiki, babu kwanci hankali.
Matsalan rashin aiki wannan ga matasa, mu dai koke ne muke kaiwa ga wurin shugabanninmu na ƙasa wanda suke jin tausan talakoki, su ƙara jin tausan matasa namu, a samo mana abubuwan kamfanoni na yin wa'ansu abubuwa.
Matasan gaskiya akwai shomar duk yawa, shine yake kawo wani faɗe-faɗe, wani sace-sace, amma tanke mutum yana da sana'a, wannan abubuwan duk yau da gobe zai zama babu.
Shi ma a nashi ɓangare, Abacha Alhaji Ari, tsohon shugaban majalisar matasa na jihar Diffa, ya koka da wannan matsala, yana mai fatan ganin al'amura sun dawo don matasa su samu aiki kamar yadda aka masu alkawari.
Prime Minister ya ce in Allah ya rasu duka wannan kamfanin da suka zamna wani guri Za su sake zuwa Difa su zamna su yi aiki. Muna kan Ubangiji Allah ya ba mu iko wanda mutanen su komo su zo su zamna a dinga ɗaukar matasa mu na Difa. Aikin Difa babu matasa, ba su da aiki. Tunda yanzu dukkan matasa zaman da suke. Mu a jaka mu akwai arziki, yau ya zama to babu guri da wannan rikicin da ya faru ya kana mu taya mu noma, kuma wajen da ake dan noman mun ruwa cinye.
Rashin kwanciyar hankali da yanayin tsaro na iyakance damar tattalin arziki, abin da ke kawo tawaya wajen shigar da matasa aiki a fannoni daban-daban. Sai dai a zaman da aka yi domin lalubo hanyoyin magance matsalar ta matasa, an samar da wani kundi da za a yi aiki da shi, kamar yadda Koroji Dalla, tsohon ɗan majalisar mashawarta a jihar, yake cewa.
Mun yi babban muhawara wanda yake cewa forum na matasa duka jiha. Mun sani duka kokoke su gaban minista matasa. Akwai babban kundin da muka yi. Wannan kundin in an samu an fara aiki wannan bisa, ina ji shi zai sa ya fi da matsalan rashin aiki da rashin abubuwan da matasa suke fuskanta.
Zaman kuma ya yi nazari kan hanyoyin yaƙi da rashin aikin yi na matasa a Difa, inda ya bayyana buƙatar haɗa koyar da sana'o'i, kasuwanci da saka hannun jari a harkar noma da kiwo, tare kuma da sauƙaƙe damar samun kuɗi ga matasa da ƙarfafa ayyukan dogaro da kai da suka ce suna da mahimmanci don haɓaka kwanciyar hankali na tattalin arziki da zaman lafiya.
A gaida Cima'ila Isufu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Jamhuriyar Nijar ɗin da ma Najeriya. Haka lokacin ya ke a Kamaru da Chadi. Aisha Sharif Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya. To madalla. Hukumomi a Jamhuriyar Kamaru sun lalata kusan tan 2.5 na miyagun ƙwayoyin da jami'an hukumar hana fasakauri ta ƙasar suka kama a ranar Juma'a a filin jirgin sama da ke babban birnin ƙasar na Duwala. Hukumomin sun ce kiyasin miyagun ƙwayoyin da aka kama ya kai kusan dala miliyan 90, wanda ya hada da tan 1 na hodar Iblis da kusan tan 1.5 na ƙwayar wato tramol da aka yi safarar su daga Indiya da kuma Sudan ta Kudu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hukumomi a Jamhuriyar ta Kamaru dai sun ce an shigo da miyagun ƙwayoyin ne daga ƙasashen Turai ta jirgin Afirka Iya. A jiya Talata ne dai wani kwamiti da gwamnan lardin Littoral ya kafa don murkushe ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne dai ya kai wani samami da aka shafe sama da sa'o'i 5 ana yin sa. A wata sanarwa da ministan harkokin kuɗi na ƙasar Leopold Motaze ya fitar, ta ce a wani yunkuri na ƙara inganta yadda al'amura ke tafiya a kan iyakokin ƙasar, ya sa su ɗaukar wannan mataki, inda ya ce kayan da aka shigo da su an bayyana su a matsayin kayan duba lafiya. Bayan samun wasu manyan bayanan sirri, jami'an hukumar hana fasakauri ta Kamaru suka samu nasarar kama miyagun ƙwayoyin. A cewar gwamnatin ta Kamaru, wannan kamun da suka yi wa miyagun ƙwayoyin wani sabon yunkuri ne na yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da masu safarar su zuwa cikin ƙasar. A watan Afrilun shekarar da ta gabata ne dai hukumomin ƙasar ta Kamar suka ƙwace kilogiram 100 na hodar Iblis ta koken da sauran ƙwayoyi a filin jirgin sama na Duwala, wanda hakan ya ƙara fito da muhimmancin ƙara ruɓanya ƙoƙari wajen magance matsalar.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka sake komawa Najeriya, batun aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 da kuma na wannan shekarar da muke ciki na ci gaba da haifar da muhawara tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma majalisa. A yau Alhamis ne majalisar tarayya ta nemi karamar ministar kuɗi da kwamitin kula da tattalin arzikin ƙasa su bayyana a gaban majalisar domin jin dalilin da ya kawo tsaikon aiwatar da kasafin kuɗin. Majalisar ta ce akwai fannoni da dama da ke buƙatar gaggauta aiwatar da kasafin kuɗin domin magance matsalolin da 'yan ƙasa ke fuskanta. Honorable Umar Ajilo, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙananan hukumomin Makarfi da Kudan a jihar Kaduna, kuma mamba a kwamitin kasafin kuɗin, ya mini ƙarin bayani.
An gayyaci shi kwamiti na tattalin arziki na Najeriya ƙarƙashin jagorancin shi minista na kuɗi. Kamar inda jama'ar ƙasa suka sani, ana samun larura na rashin aiwatar da shi kasafin kuɗin, musamman na shekarar da ta wuce. Mafi yawancin ma'aikatu sun zo ba su iya samun kuɗin kashewa ba. Ma'ana, ayyukan da aka ba da dama a yi a cikin shi kasafin kuɗin babu wanda ya kai 5% na kasafin kuɗin shekarar ta wuce. Ba sai ki ji ma'aikata ta zo ta ce gaba ɗaya percentage ɗinta na kasafin kuɗi gaba ɗaya bai wuce 2%, 3% zuwa 5% ba. Wanda ya kamata aƙalla kam a samu ko da bai kai kashi 100 ba, aƙalla ya wuce kashi 60 da wani abu na kasafin kuɗin duk shekara, haka ya kamata ya zama.
Su me suka ce muku da suka bayyana a gaban ku?
Ai Idan za ki tuna ko jama'ar ƙasa su tuna, wannan ba zama ba ne na farko. An daɗe ana wannan zaman da su wannan kwamitin suna ma jama'ar ƙasa alkawari za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza akan wannan abun, amma gaskiya babu ci gaba. An tashi 'yan majalisa sun tambaye su menene dalilin da ya sa ba a samun ci gaba a kasafin kuɗi na shekara ta wuce. Minista na kuɗi da sauransu duk sun kasa ba da amsa da zai gamsar da 'yan Najeriya. 'Yan majalisa sun yi tambaya, an ci bashi, bashin da aka ci an ce za a aiwatar da kasafin kuɗi na shekarar ta wuce. Ina kuɗin? Ministan ƙasa na kuɗi ya kasa amsa wannan tambaya.
Menene matsalar?
Matsalar nan su suka fi mu sani. Dukkan ƙoƙarin da za a yi, ita majalisar nan tana iya yin ta don an tabbatar da cewa an yi abin da ya dace wajen kashe ma al'ummar Najeriya kuɗinsu don a samu sauƙi, musamman wasu ɓangarorika wanda suke buƙatan kulawa na gaggawa, irin ɓangarorika irin na su tsaro, na su lafiya da tattalin arzikin ƙasa. Kuma mutanen su suka ce a ba su sati 2 duk abin da ya kamata za a gyara abubuwan da ya dace. Har yanzu sati 2n nan ta wuce, 'yan majalisa sun tambaya babu ci gaba. To menene mafita? Ba su da mafita.
Me aka cimma a tattaunawar?
Kamar inda kika sani, karamar minista ta kuɗi tana jagoranta wani ɓangare na kasafin kuɗi na Najeriya da sauransu. An nemi matan nan ko sama ko ƙasa a rasa. To ita majalisa ta ba ta daman cewa yau Alhamis ta zo kuma ta gaban majalisa, shi babban minista da su 'yan kwamiti na tattalin arziki, duk inda wannan baiwa Allah take ta zo ta amsa bayani, saboda tana da rawar da za ta taka kuma tana amsa da za ta ba da a tambayoyin da ake, musamman da 'yan Najeriya san halin da ake ciki.
Shin ko akwai wani mataki da za ku ɗauka idan har bata bayyana ba?
Matakin da aka ɗauka yau shine an ce babban minista da su 'yan kwamitin su zo da ita. So abin da nake tunani, ban tunanin haka, saboda sun yi alkawarin za su zo da ita.
To idan ba su zo da ita ba fa misali?
Idan suka yi ba daidai ba, to na rage na shi babban kwamiti din a yanke hukuncin da ya gabata.
Honorable Umar Ajilo, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙananan hukumomin Makarfi da Kudan a jihar Kaduna da ke Najeriya kenan. To har yanzu dai muna kan batun kasafin kuɗin a Najeriya, amma a jihar Zamfara, inda ma'aikatar kula da harkokin matasa da wasanni a jihar ta yi ƙarin haske game da kashe wasu maƙudan kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Wata ƙungiyar da ke bibiyar kasafin kuɗi da fafutukar wanzar da shugabanci na gari ce ta yi zargin cewa an kashe fiye da naira biliyan 15 a ma'aikatar. Honorable Tasi'u Musa Shinkafi shine kwamishinan ma'aikatar, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani game da yadda abin yake.
Tsakanin da Allah, wa'annan yara sun zo sun rubuto mana takarda, sun zo sun same mu a lokacin. A lokacin muka musu bayani, muka yi samu zama da su, muka nuna musu bayani, cikakken bayani cewa a ma'aikatan mu a wannan lokaci da suka yi magana, budget ɗin mu ma is 3 billion wani abu. So inda budget ɗin ma bai kai wayannan kuɗi ba, to ta ina za a sa maka wannan kuɗi a kashe su? Muka ce musu amma alhakin mu ne da suka zo, mun gode, kuma za mu yi forwarding ɗinsu zuwa ma'aikatan kuɗi a ƙarƙashin ofis na accountant zuwa gaba, kuma aka je da mu da su a gaba ɗin a ofis ɗin dan shi na jama'a hirar da kuka yi da shi a ya maka bayani cewa an yi mai cikakken bayani na a ma'aikatar ita kuɗi ta jihar Zamfara, kuma ta gaya mashi cewa wannan abu da suka bibiya na kasafin kuɗi lalle suka gano wannan kuskure da aka yi ba ai da batin kuɗi ba ne ba, ba a ma taɓa kuɗin ba ko ba a sa su ba aka kai ma wani, mu ba a kawo mana wannan kuɗi ba.
Wato za ku aika zuwa gaba.
Sannan su can wannan kwamiti wannan kwamiti ai ya yi maka bayani a cikin interview ɗin da kuka yi da shi cewa an gaya mashi yanzu idan ka shiga website na accountant general na jihar Zamfara za ga takarda da aka rubuta na wannan financial statement din cewa wannan kuskure din da aka yi gashi kuɗin nan ba a wurin mu ba ne, kuɗin nan a Ministry of Works ne da aka yi kuskure aka rubuta a cikin wurin mu shine fa, kuma aka gyara, kuma gashi nan a website an saka.
To amma ya aka yi da su kuɗaɗen misali?
So kuma ai musu bayani, kuma sun yi acknowledging, sun aminta da cewa eh lalle kuskure ne aka yi, kuma gashi Amma babu inda aka yi dabatan kuɗi irin wannan.
Amma kamar me ya kawo jinkiri gwamnati ta bata ankara ba har sai da su 'yan ƙungiyoyi na farar hula suka nusar da ita gwamnati?
Yanzu kai a matsayinka na mutum, duk aikinka da kake na jarida, ba akwai lokacin da kana iya kuskure ba? Sai wanda ba ɗan jarida ba ya nuna ma ga kai kuskure. A kaga ya zama abokinka tun da yana bibiyar ka. Mu ba mu ɗauke su enemy ba, abokai ne ko masoyan gwamnati. So ko ina ana iya kuskure kuma a gyara. Amma inda muke murna, ba wai mun yi kuskure ba ne na ɗaukar kuɗi mun kashe wani wuri. Kuskure ne na rubutu.
Yanzu me zaka ce al'umma da su 'yan ƙungiyoyi game da irin wannan aiki da suka yi?
To abin da za mu zan ce ma al'umma, mu gwamnatinmu a ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal, kowa ya san gwamnati ce mai takatsetseniya, kuma gwamnati ce mai aiki bisa ga ƙa'ida, kuma gwamnati ce wadda ke yin abin da al'umma take buƙata. Muna godiya akan wannan da ana bibiyan mu. Su kuma wannan ƙungiyoyi sun zama abokaninmu ne, suna muna fatan alheri, tunda idan sun ga mun kuskure za su rugo da gudu su zo wurin su nuna mana cewa ga wani kuskure sun gani, ko mu duba mu tabbatar da kuskuren na gaskiya ne, mu gyara da mu da su. To kaga abokaninmu ne kuma muna musu fatan alheri.
Honorable Tasu Musa Shinkafi kenan, kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin matasa da wasanni a jihar Zamfara da ke Najeriya kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Dokar zaɓen Najeriya da aka yi wa gyaran fuska ta 2026 na ci gaba da janyo gunaguni bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba mata hannu a makon jiya.
Mu muna jin shakka, wane ne yake da hurumin ya ce babu intanet a waje? Saboda haka wannan sakamakon zaɓe daga wannan rumfa ba za a iya aika shi ba ta intanet.
An ƙara wa ita kanta INEC power, an ƙara ba ta dama bayan kuɗi da aka ƙara mata, wanda yanzu za su samu kuɗin aiki kafin wata 6 kafin zaɓe.
Waɗanne sabbin sauye-sauye ne dokar ta ƙunsa? Kuma ta yaya dokar zaɓen za ta taimaka wajen inganta zaɓuka a Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a shirin Ra'ayi Riga na wannan mako, wanda aka riga aka naɗa.
To sai ku kasance da mu a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin jin wannan shiri. To sai kuma labaran wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Ƙasar Bolivia na ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da tsaro ga tawagarta da magoya baya idan ta je Mexico. Bayan tashin hankalin da ake fama a ƙasar kan kashe shugaban ƙungiyar safarar ƙwayoyi, Bolivia za ta je ta buga wasan cike gurbin shiga gasar kofin duniya a Monterrey. Shi ma birnin Guadalajara zai gudanar da karawar cike gurbi tsakanin New Caledonia da Jamaica da kuma Jamhuriyar Congo. Za a buga wasannin ranar 26 ga watan goben daga zagayen dab da ƙarshe a kammala ranar ƙarshen watan. A ɓangaren Mexico, shugabar ƙasar Claudia Sheinbaum ta bayyana cewa babu wata barazana ga baki ko 'yan wasa a fannin tsaro. A jiya aka samu sauran ƙungiya hudun da za su ci gaba da zagayen 'yan 16 Champions League. Da yada da Atalanta da Galatasaray da Paris Saint-Germain da kuma Real Madrid. Kungiyar Spaniya ta doke Benfica 2-1 kenan gida da waje 3-1. A gobe Juma'a za a raba jadolin zagaye na biya gasar cin kofin zakarin Turan. Ana sa ran za a yi haɗa Atalanta da kodi Arsenal ko Bayern Munich. Watakila haɗa Galatasaray da kodai Liverpool ko kuma Tottenham. Paris Saint-Germain mai riƙe da kofin bara za ta iya fuskantar kodai Barcelona ko Chelsea, yayin da ake sa Real Madrid a haɗa ta da kodai Manchester City ko kuma Sporting. Daga ƙarshen shirin gasar Formula 1 da za a fara a kakar bana a farkon makon watan gobe a Australian Grand Prix. Za ta zama a karan farko da matashin direba Arvid Lindblad mai shekara 18 zai fafata a tseren. Zai zama kuma matashin direba mafi ƙarancin shekaru daga Birtaniya da zai shiga wasan Formula 1.
A gaida Muhammad Abdu, sai kuma ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin. To da wanda muka kawo ƙarshen shirin namu amana da minti 30 za mu sake dawa cikin shirin namu na hantsi. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya shirya shirin, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti, Aisha Sharifa fa nake cewa sai an ku.